Masu kallon mu, barkamu da sake kasancewa da ku a daidai wannan lokaci. Kamar koyaushe, a yau ma ƙungiyoyin gasar Premier da dama sun bayyana sha'awarsu ta siyan ɗan wasan gaba na Manchester United, Mason Greenwood, a matsayin aro. Lamunin ɗan wasan mai shekaru 22 a Getafe zai ƙare ne a wata mai zuwa, kuma da alama har yanzu ba a san makomarsa ba kamar shekara ɗaya da ta gabata lokacin da aka tura shi ƙungiyar ta La Liga. Tun bayyanarsa a gasar Premier da suka doke West Ham United da ci 1 a Old Trafford a watan Janairun shekarar 2022, Greenwood bai buga Manchester United wasa ba. An cire shi daga cikin jerin 'yan wasan Manchester United bayan kama shi bisa zargin yin fyaɗe da cin zarafi. Sai dai daga baya da aka soke waɗannan tuhume-tuhume, ƙungiyar ta Manchester United ta bada shi aro ga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Getafe a lokacin kaka. Greenwood ya yi fice inda ya zura ƙwallaye shida tare da taimakawa biyar a wasanni 25 da ya buga a gasar La Liga, lamarin da ya sa kulob ɗin yake ƙoƙarin ƙara tsawaita zamansa a ƙungiyar ta La Liga. Har yanzu Manchester United bata yanke shawara ta ƙarshe kan makomar Greenwood ba, kuma tun zuwan Sir Jim Ratcliffe Old Trafford, sabon mai ƙungiyar ta Manchester United bai kawar da yiwuwar ɗan wasan mai shekaru 22 ya koma Manchester ba. Kulob ɗin na Manchester United ya yi watsi da mayar da ɗan wasan cikin ƙungiyar a kakar da ta gabata bayan da aka janye tuhumar da ake masa saboda fargabar lalacewar mutuncin ƙungiyar. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona da Atletico Madrid da Juventus su ma sun nuna sha'awar siyan Greenwood, sai dai ana kyautata zaton cewa Manchester United za ta buƙaci kusan fam miliyan 30 domin sayar da shi, kuɗin da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona da Juventus ba za su iya kashewa ba saboda matsalar kuɗi da suke da shi duk tsawon lokacin. Kwantiragin Mason Greenwood na yanzu a Old Trafford zai ƙare ne har zuwa kakar shekarar 2025, kuma Manchester United ɗin na da zaɓin tsawaita wa'adinsa da shekara guda. Sai dai ɗan wasan na Ingila ya buga wa Manchester United wasanni 129 kuma ya zira ƙwallaye 35 tare da taimakawa a ci ƙwallo 12 a tsakanin shekarar 2018 zuwa shekarar 2023. Rahotanni sun bayyana cewa ɗan wasa Pau Cubarsi na shirin ƙulla sabon kwantiragi na tsawon lokaci da Barcelona. Duk da sha'awar da wasu ƙungiyoyi irin su Manchester United da Paris Saint-Germain da Chelsea suke yi wa ɗan wasan. Pau Cubarsi mai shekaru 17, wanda ya fara taka leda a watan Janairu, ba a yi tsammanin ɗan wasa na tsakiyar baya ba zai zama cikin rukunin farko na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona a wannan kakar. Bugu da ƙari, rahotanni sun bayyana cewa watanni da yawa da suka wuce Chelsea na tunanin ƙoƙarin siyan ɗan wasan na Barcelona saboda sun san matsalolin kuɗi da ƙungiyar ta Barcelona ta shiga. Ɗan wasa Pau Cubarsi ya ba da duk wata alama da zai iya zama babban ɗan wasa na duniya a sahun baya. Tun a ranar 30 ga watan Janairu, Barcelona ba ta yi rashin nasara ba a wasa ko ɗaya tun lokacin da ɗan wasa Pau Cubarsi ya fara buga mata wasa, wanda yake buga minti 90 a karawar da suke yi. Kamar yadda yake a yanzu, ɗan wasan na Spaniya wanda yake bugawa kwanan nan yana da kwantiragi har zuwa shekarar 2026. A cewar jaridar Mundo Deportivo, hakan ya sa ɓangarorin da abin ya shafa suka gudanar da tattaunawa kan sabon kwantiragin ɗan wasan da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona. Yayin da rahoton ya nuna cewa akwai sauran aiki a gaba domin cimma matsaya, akwai fahimtar cewa ɗan wasa Pau Cubarsi na da burin ci gaba da zama a Camp Nou. Idan ɗan wasan bai ji sha'awar ci gaba da zama a ƙungiyar ta Barcelona ba, to tabbas ƙungiyar ta Barcelona za su nemi biyan kuɗin sakinsa wanda ya kai kusan euro miliyan 10. Ƙungiyoyi da dama na ci gaba da neman ɗan wasa Pau Cubarsi, wanda suka hada da Paris Saint-Germain, Manchester United da kuma Chelsea.